صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المتمات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wa musulman samu Allah sallallahu alaihi wasallama da muka zo a wannan majalisi mutum ma abaka ta nuna cikakken farin cikin mu da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda idan ba ku manta ba a bayan mun ji bayani mai bayani a game da cewa wannan inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓo wannan salloli 50 ya gamu da Annabi Musa. Na Musa ya ce a yaji ila rabbika fas'alu takfif ya anna ummatika la tudiqu Allah zalik. Abin da zan baka shawara da shi ka koma fa zuwa ga Ubangijinka, ka nemi a sauke maka wa'innan salloli guda 50 domin mutanen ka ba za su iya ɗauka, ba su iya yi ba. Domin ni na jarabta banu Isra'ila, na gwada su, na ƙwanƙwasa su, na gwada, na jarabta su, na ga ba za su iya ba. Wani wasu labar idan ka so daga ka koma fa a ce a rage. Na Allah sallallahu alaihi wasallama ya gujin Allah subhanahu wa ta'ala akan cewa yanzu na Allah ya je gujin Allah ya ce ya ayyu ya rab tukhaffif an ummati, ya Ubangiji na zo ne neman misala sauwaƙe dan sauwaƙe ma al'umma na akan wannan salloli 50 da Allah subhanahu wa ta'ala ka bani dilan wani haka. Allah subhanahu wa ta'ala ya rage biyar zama cewa 45 yanzu an cika biyar. Shi ma dai ya ƙara dawo Annabi Musa ya ce ka fa dai koma. Banu Isra'ila suna da rauni ma iyaye wannan ni iyayensu ne, ne ga kuma da su wa'annan 'ya'yansu ne, har za su biyo iyayensu ne. Ka dai ne maka ce a ƙara ya fa yawa. Biyar aka rage fa, ba wani an ce kusan 5,000 aka rage, ya zama 45 ba su iya, shi ma dai ka je a rage. Wani Allah ya je gurin Allah ce ya Ubangiji haffifan ummati, ya Ubangiji na zo neman ta dai sauƙi ga al'umma na wayannan salloli 45. Shi ma aka rage suka zamo 40, an cire biyar. Annan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo haka har ya ƙara gamuwa dai da Annabi Musa. Annabi Musa ya ce mishi je wajen Allah ka nemi a sauƙe maka. Shi dai bai yarda dai hakan ba. Manzon Allah Allah ya ƙara zuwa tun da ya ɗau maganar shi da ya ce mishi haka, ya je wajen Allah ya ga kafifan ummati daga sauƙe ga al'umma na. Haka dai ƙara cire biyar ya zama cewa 25 yanzu. Shi ma ɗin ya zama 25, an cire biyar ɗin. Ƙara dawo Annabi Musa ya ce mishi ka daina mu kawai takfif. Na ƙara koma. Na Allah ya koma ya nemi takfif ɗin ya zama 20 yanzu. Nan 20 da a'a to an cire biyar ɗin ya zama 20. Ita ma ɗin ta zama 20, duk da 20 ɗin. Lailan wani haran Annabi Musa ya ƙara gamuwa da manzon Allah ya ce yanzu kuma na Allah ya ce yanzu 20 daidai, ya ce je ka tambayi Allah kan takfif shi ma ɗin da yanzu. Manzon Allah ya je wajen Allah subhanahu wa ta'ala cewa akan sauƙi mishi. Ya je Allah subhanahu wa ta'ala a ƙara sarayar da biyar ya zama cewa yanzu 15, daga 20 ya koma 15, ana ta ragewa. Amma duk yanda ya zama 15, shi ma 15 ɗin Allah ya ƙara dawowa Annabi Musa dai a'a dai nemi sauƙi haka ya dawo 10, daga 10 ya dawo har biyar. Biyar ɗin ma salloli biyar. Musa ya ga cewa kai ka yi nemi a rage dai, tunda Allah da ya ƙaddara biyar ɗin ne.
Allah ya ji ka yanzu shi yana kunya, ai ya je ya ce wa Allah kaza. Yanzu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Annabi Musa cewa arja'tu ila rabbi hatta astaghfirtu, cewa haƙiƙa Annabi Musa, na je gurin Ubangiji na, na je har sai da na ji kunya in je wurin Ubangiji na ma ni yanzu ya kai Annabi Musa. Ta haka yanzu ina jin kunya. Sai ya ce tun da ya kai haka a bashi haka, amma ni dai ina so wannan suna da wani haka da aka wasu a salloli biyar ɗin nan, a ci gaba da salloli biyar shi na fi yanzu muke duk sauƙin wani aka yi. Daga nan suka zama cewa akwai sallan azahar da asar, magariba, isha'i, asuba, su biyar cif cif. Akan wannan sai yanzu ba sauƙi wani ba, an sauƙi suka zama su biyar. Wanda wannan kuma hadisi Bukhari da Muslim sun rawaito shi da kuma Hakim a cikin Mustadraki. Kuma shi ma dai Abdullahi bin Abbas ya ƙara cewa ya faɗa haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'aitu rabbi azza wajal, na ga Ubangiji na da naje zuwa fadan Ubangiji madaukakin sarki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, in ji shi Abbas kenan ya ƙara haka. Wanda wasu kuma sun faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Allah subhanahu wataala, da cewa Allah subhanahu wataala to ya yake da za a gan shi. Zo na goto manzon Allah da wai shi ya ce manzon Allah ya goto ya ce a gan shi. Manzon Allah wa ya ɗauko Allah ba bai faɗa sauran a gan shi ba sau zuciyar shi ga cewa za su ɗauka akwas kuma ba za su ɗauka cewa Allah ne ba a ganin shi. Amma domin an rawaito shi dai Ibn Farid shi ya wasu baitoci game da wannan na cewa manzon Allah ya ga Allah, wasu kuma sun ɗauka sun cewa ga Allah ba. Domin cewa shi dai shi yanzu Ibn Farid ya ƙara tabbatar mana cewa manzon Allah ya ga Allah da gaske. Ya faɗa cewa ya wasu baitoci cewa abgili makalata la'alli ya yawma qabla mauti ra'a biha man araka, cewa ya Ubangiji abgili makalata kaɗan wanzar da wani gani ga idona, la'alliya wataƙila ne wata rana qabla mautiya kafin in gauraya har in mutu, to wannan gani na da Allah nake so kuma zan ba in ga wani abu ba ne, iyaka dai in ga man araka, wanda ya ganka, wani ya ga Allah, manzon Allah. Nan bai tabbatar mana da shi ba, ya tabbatar mana da cewa manzon Allah shine ga Allah, to ni ma in ga wanda ya ga Allah nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jibi na Farid in ga shi ma ya tabbatar mana da haka, kuma cewa za mu ɗau hujja da haka. Wanda amma ko shi kuma ibini wani arifi, wanda amma shi kuma wani arifi zai wani bayani a nan, wanda shi arifin sunan shi Albar'i, abin da ya faɗa so da jin abin da ya faɗa a nan za mu dakata. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu